Malam, ko ya halatta in an zo sayan kaya a shaguna ba ni da shi, in je in karɓo a wani shago, in ɗora wani abu a kai in sayar? Ka karɓo a wani shago, ka ɗora wani abu ka siyar. Wato in shi ake kira bai'u ma laysa indaka ala an yakuna indaka halan. Ka siyar da abin da baka da shi, sai an gama cinikin, sai kuma ka je ka ɗauko shi daga baya. Wannan bai halatta ba. Amma in ɗaukan mutumin za ka yi, ka kai shi shagon ya siya, shi mai abin ya sallame ka, wannan yayi. Ko kuma ka ce kawo zan ba wani ya siya, in ya siya ka kai wa mutumin kuɗin, wannan ka yi dillanci, sai ya sallame ka. Amma in sai da kuka ƙulla ciniki, ina da shi, akwai yana sito, sai da ya siya, sai kuma ka zagaya ka je ka tambayo farashinsa ƙasa da haka, sai ka siyo, sai ka zo ka bashi, sai baka kuɗin, sai ka cire naka ka je ka ba wancan, to wannan ba a yadda ba, saboda rigima tana iya shiga. Za ka iya mutum ciniki, a ƙa'ida ba a ware ciniki in ba wani abu ne ya taso ba. Saboda haka sai ka ƙulla cinikin da shi, a zatanka za a samu, a zatanka bai tashi ba, sai da ka siyan masa sai ka je ka tara ashe babu. In ka dawo me za ka ce? Shi ya riga ka siyan ma ya baka kuɗi, sai ka tara babu, ya za yi? Ko ka tarar ya ƙare, ko ka tarar ba wannan kalar, ko kuma ka tarar ya tashi daga farashin da kake zato. In ka dawo me za ka ce ma? Dole sai ka yi ƙarya, ko ka siyo ka faɗi, ko kuma ka yi ƙarya. To wannan musulunci baya son duk abin da za a yi rigima, shi yasa ya ce kakka siyar da abu ka tafi neman sa. Amma za ka iya zuwa ka ce akwai a wurin makoci na, barin karɓo ma. Kai nawa kake siyarwa? 10,000. Sai ka ce to gashi ya ce 10,000, sai ka kama 10,000, sai karkace ce to kai ga 500 na wannan abin da kai mun. Kaga ka ci halal ɗinka, halal malal ɗinka. Malam, shin raunin da ya zub da jini yana karya azumi? Ba karya azumi. Shi yasa aka yi yaƙin Badar a cikin azumi. Kara makalla, ka san dai rauni ya kare a yaƙin Badar. Yau wato kaga kuma ba wanda aka ci azumin sa ya kare. Malam, tambaya daga TikTok. Ina da saurayi na da nake so, dan TikTok din ne shi ma, kuma mai addini ne, amma saboda ba shi da kuɗi shine yan uwana ba sa son in aure shi. To malam, yaya zai? To dama shi ba da kuɗi, ya zo gidanku neman aure? Tunda ai gidan naku irin na masu son kuɗin ne. Akwai gidan da ai koma wani gida yanzu sai kana da kuɗi, sai dai kuɗin ana duba yawansa ko ƙarancinsa. Dama ba ma a shiga harka aure sai da kuɗi ai. Tunda wa zai biya sadaki, wa zai yi lefe, wa zai kama haya, wa zai yi kaza. Shi kuma ya za shi bai da kuɗi ya zo ya ce yana son ki? Sai dai ki ce ko bai da kuɗi da yawa. Wataƙila ba shi da kuɗi mai yawa, su kuma iyayenki suna son mai kuɗi da yawa. Wataƙila suna miki haka ne dan kika auri mai kuɗi da yawa za ki huta. To kuma ikon Allah, an sha auren mai kuɗi kuɗin su ƙare, kuma an sha auren mara kuɗi yayi kuɗin. Mafi yawa ma kai ni waɗanda na shina, waɗanda na sani mafi yawa, ba duka ba, sai da suka yi aure kuɗin ya zo. Kai ma ka tuno wasu a unguwarku ka gani, lokacin yana saurayi bai da gida, lokacin yana saurayi bai da kaza. Kuma sannan hankali ya nuna mafi yawan arzikin duniya a hannun masu iyali yake. Lissafo min masu arzikin garinku mutum 100, ka ware 10 da ba su da aure.
Da wuya ai ma.
Duk gidajen nan da kake gani da manyan motocin nan da kake gani, duk naku ne? Ku ko ba sai dai ku zo ku ji karatu ba, ku kawai dai ku zo ku ji karatu. Duk naku ne waɗannan kuɗaɗen da arzikin da manyan gidajen nan da manyan motocin nan da suke wucewa? Duk naku ne? Duk na masu, duk na jam'iyyar ku ne? Ku ba ku da kuɗi saboda ba ku da aure. In yakunu fuqara'a Yughnihimullahu min fadli.
Yughnihim.
So da kai aure da zuciya. So da in kika ce mai kuɗi kike so, in kika aure shi ya tsiyace, sai ku rabu. Saboda haka a yi aure da mutunci da addini kawai. Za a takun man taradawna dinahu wa khuluquhu Fa zawwijuhu.
Fazawwij.
Alayka bi zati din, a sa addini a ciki. Wal abdun mu'minun khairu min mushrikin walau a'jabakum. Tambayar ɓarawo ya shigo mana sai muka ‘yan TikTok, ok, ta biyu ce tambayar ‘yan TikTok ne wannan ma. Malam, ko zan iya fidda zakkan fidda kai da kuɗi? Da abinci ake zakkan fidda kai, domin cewa ugunuhum an dawafi fi hazal yau, ku wadata wato talakawa ga barin bara a wannan rana. So ake ka fitar da shinkafa, kuma shinkafar daga tukunya sai daga buhu sai tukunya, ka ba mutum kwano ɗaya na kanka, Kwano ɗaya na matarka, kwano ɗaya ɗaya na 'ya'yanka, ka haɗa masa da kuɗin cefane, shi ma ya tuwon sallah. Shi sa amfaninta kenan. Amma ƙasashen da ba su da talakawan da za su bawa, to wannan za su iya fidda kuɗi su aika wata ƙasar a siya a raba. Shi yasa wata rana an ba wani zakafin da kai buhu ɗaya na shinkafa, sai aka gan shi ya sai da rabi. Sai aka zo aka gaya mana, malam, mutumin nan mun bashi buhun shinkafa ya sai da rabi. Da na sa aka kira shi, ya za a baka shinkafa ka sai da rabi? Ya ce to shinkafa zan ci? Ana cin shinkafa ɗanya? Na ce a'a. Ya ce to wannan rabin da na siyar mahaɗin rabin na haɗo. Ce kaga akwai buƙatar mai, akwai buƙatar cefane, akwai buƙatar a ɗan sai gawayi da kayan harhaɗawa, to kuma ita kaɗai na mallaka. Shi sa sai na sai da rabi na gyara rabin, na ce tashi ka tafi, Allah ya kawo arziki. Da ya faɗi uzurinsa cewa rabin da ya siyar dan ya gyara rabin ne, tun dan ya aje buhun shinkafa yana kallon sa a gida. Ashe wata ran in baka haɗa mutum da kuɗin cefane ba, in ma ka ba shinkafa zaka gan shi ya tafi musanye. Wani ya je ya musanya, a bashi wake, a bashi itace, ya ba da shinkafa. Tunda yanzu har ciniki ake da shinkafa. Sai mutum ya ɗauki kwano ɗaya ya tafi kanti ya ce nawa wannan kwanon za ta yi? A ce eh to in dai ni zan baka ka siya, ka san yan kasuwa, in ni zan baka ka siya to 3,000 za ka siya da 500, in kuma kai za ka siya mun to 2,500 zan siya. Sai ce to ba ni 2,500 ɗin, ba ni mai, ba ni magi, ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza. Sai da wannan kwano ɗayan, sai kuma ya haɗo cefanen da zai dafa ragowa abincin. Saboda haka asali a ba da kuɗi, sai larura ta kama ake a ba da abinci kai. Malam, ɓarawo ya shigo mana, sai muka yi masa ɗan karan duka, bayan kwana 2 sai ya rasu. Malam, mai hukuncin da ya hau kan? Wato kun ɗau doka a hannunku kenan. Kuma shi musulunci ya hana saboda irin wannan. Shi ya yi sata an kashe shi, ai ba hukuncin ɓarawo a fidda ransa ba. To kaga wannan ɗaukan doka a hannu yana cikin abin da musulunci ya ja kunne, saboda an tashi over action ake, sai a kashe mutum. Shi yasa an ce ɓarawo ɓarawo, sai ga an ɗauko itace. Bayan so ake a sa hannu in dai ba makami ne a hannunsa ba. In ko da makami a hannunsa to ba sunansa ɓarawo ba, sunansa muharib, sunansa ɗan fashi. Dan duk wanda ya maka haka da wuƙa to ba ɓarawo ba ne, ɗan fashi ne. Amma wanda ya ƙwace shi kuma sunansa gasibu. Wanda ya maka dabara kuma ya ɗauki hankalinka ya zare shi kuma sunansa ɗansa ne, khulsu. Wanda kuma ya shiga tsari ya zaro shi kuma sunansa sariku. Da haka guda huɗu ne, ko ne sai ka bambanta su. Gasibu wanda zai kama hannunka ya murɗe ya ƙwace, gasibu kenan. Wanda kuma ga kayan a gabanka sai ɗauki idan ka ce ka ga sama, kana haka sai ya ɗauka, ba tsari yake ba. To wannan shi kuma sunansa hulsa, sunansa sane. Yan sane aka suke ko a ɗauɗau hankalinka sai kawai ka ji an yi maka gaba da wani abu, an maka sane. To yan sane daban, barayi shi kuma ɓarawo wanda zai zo da daddare ya shiga gida ko ya shiga kanti ko ya shiga shago, ko akuya tana jikin garke, tana cikin garke, tana jikin turke, ya je ya kwance ta ya tafi da ita. Duk wannan shine hirzu. Wanda ya haka sunansa ɓarawo. Wanda kuma ya maka haka da wuƙa ya ce ba ni ko in caka, wannan kuma ɗan fashi da makami. Sa na ga wani wai ya fusge wani waya a mota, ashe bai shina ba, jami'in tsaro ne har da bindigarsa. Ya masa haka da wuƙa ya fusge masa waya. Da ya fusge masa waya shikenan sai jami'in tsaro ya buɗe waya, ya buɗe mota, sai haka da bindiga, sai haka ya kyalkyale da dariya. Shi ma sai ya kyalkyale da dariya, ya mika masa waya, sai ya mika masa wukar, ya ce to tashi ka tafi. To kaga kar ta san kar kenan. Za ka dan fashi wanda ya amfani da makami shi ake kira dan fashi, wannan hukuncinsa daban. Saboda haka ba ku yi daidai ba, ba ku yi daidai ba abin da kuka yi, kuma lalle akwai kafara a kanku. Malam, ta wace hanya zan bi in yi maka tambaya a wajen Ramadana? Kana da wakilai ko da WhatsApp? Ai kowa ya san WhatsApp ɗina, ka bibiyi shafinmu yana nan a duka da Instagram da Facebook da waye, zaka ga inda ake comment da inda ake abin nan. In ka saka tambaya ka ta nan ma muna gani, ko ban gani ba waɗannan yaran da ka gansu za su gani su gaya min ga wani yayi tambaya. In mai amfani ce to sai ka ga an tura maka amsa, in mara amfani ce sai ka ji shiru. Don wasu tambayoyin da ake, mutum sai ya ce maka waya sunan matar shedan. Na ce ban je ɗaurin auren ba. Wani ma ya turo nan ko shugaba me yake cewa ma?
Alhaji mai gari, wani ya ko tambaya. Wai yaren Annabi Adam, wani yare Annabi Adam ya magana? Ya ce ban sani ba. To sanin yaren da Annabi Adam ya magana da shi, in ka sani credit nawa za ka samu? In baka sani ba, laifin mai kaiwa wani. To wasu tambayoyin za ku ga ba ma amsa saboda ba su da wani amfani. Ga gudunmawa na kuɗaɗe na ba da kaina a aikin makarantar kumbiya kumbiya wajen aikin iron bender. Ga lambar wayarsa. To muna godiya. Wannan ya ce an tashi aikin iron bender a kira shi, shi zai ba da gudunmawa akan makarantar da za mu yi ta sabbin musulunta. To kuma ta banki, ga waɗanda suka aiko da kuɗi ta banki. Muhammad Muhammad ya aiko 10,000, wani bawan Allah ya aiko 10,000, Umar Muktar ya aiko 4,000, Suleiman Turafa Tijjani ya aiko 5,000, Mustapha Abubakar ya rawaito 10,000, Umar ya aiko 10,000, Kangi Ali Umar Imo State ya aiko 3,000, Muhammad Aliya ya aiko 5,000, Abdullahi Nusa ya aiko 10,000, Muhammad Abuya ya aiko 2,000, Suraji Ali 3,000, Abdullahi Jeje da 3,000. Waɗannan duk sun ci a saka a ɓangaren Islamiyya ne, a ɓangaren me? Gini ko marayu. Sai kuma 5,000 Usman Sa'idu ta banki, sai 10,000 daga wani bawan Allah, 10,000 shi ma bai sa sunansa ba, sai 5,000 ni da matana da yana a sa a ginin makaranta. Sai kuma dubu nawa ne nan? Ɗaya ne da 100 daga ɗaiɗaiku. Ku dama ba ku da kuɗi, sai dai a yi ta karatu. To kafin nan za mu gabatar da wato abin chief imam na police domin a gaisa da shi a wajen wannan karatu namu, kuma muna masa fatan alheri. Chief imam, bismillah. A yi ziyara kenan.
Zan cire. Eh, a ba haka ai haka.
Dan wani ya roƙe mu ya je yake cewa da Allah a roƙa masa, yana so ya shiga aikin police. To kaga in sha'a aka ji ya ma shiga kana ji. To da haka ka aiko takardun ka kai wanda kace a roƙa maka da Allah kana son ka shiga aikin police. Saboda haka yanzu sai ka aiko takardun ka ka kai shugaba, ka ma shiga. Insha Allah ta'ala. In ka cika sharaɗin da ake buƙata ko?